بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu da muka fara na ilimi na usulul fiqh. Wannan ilimi wanda mun gabatar da karatu biyu kenan, yau muna kan na uku. Mun ga yanayin ma'anansa da inda ya dosa da kuma fa'idojin da ke cikinsa. Kamar yadda mun fara sanin tarihin mawallafa da suka rubuta wannan littafi da muke karantawa, tun daga kan shi al-Imam al-Juwaini wanda ya rubuta Matnul Waraqat, zuwa shi al-Imam al-Khattab wanda ya rubuta sharhi da muke karantawa, wato Qurratul Ain. A yau za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. A karatun da ya gabata mun tsaya akan muqaddima ne na shi al-Imam al-Hattab akan wannan littafi nasa, inda ya gabatar da tarihin mawallafi Imam al-Juwaini, sannan kuma ya gabatar da ɗan bayani akan wannan warakat ɗin, kasancewansa wato littafi ne mai ƙaramin hajami amma kuma mai matuƙar fa'ida, wanda mu a makarantunmu nan na irin su Jilul Jadid da sauransu, littafi ne wanda ɗalibai sai sun haddace shi dole saboda matuƙar muhimmancinsa da kuma sauƙinsa na hadda ɗin. Yanzu malamin ya shiga cikin bayani ne na usulul fiqh. Ya ce menene usulul fiqh? Sai ya ce wato usulul fiqh fanni ne wanda in ana son a yi tarifin sa, to sai an yi tarifin juz'aini ɗinsa, wato yana da juz'i ne guda biyu. Akwai juz'i na kalman usul, akwai juz'i na kalman alfiqh. Saboda haka in kana so ka gane duk wani abu wanda ma'anansa ya zo a haka, to kana buƙatan sai ka san ma'anonin kalmomi biyun nan. Saboda haka za mu bayani akan menene usul, menene kuma fiqh. Usul, idan aka ce usul, abin da ake nufi da shi shine jam'i ne na asali, jam'in aslu kenan. Shi kuma al'aslu shine madogara, wato tushe na komai. Tushe, aslu, al'aslu huwa ma buniya alaihi shay'u ko ma minhu shay'u, wato duk abin da aka ciro wani abu daga gare shi ana ce masa usul, al'aslu. Misali, gini da kake gani wanda yana da bisa, ƙarƙashinsa akwai foundation, wannan foundation ɗin kana iya ce masa aslu. Kamar yadda itaciya wanda ta yi reshe, ƙarƙashinta can ƙasa ɗin ana iya ce masa al'aslu. Kamar yadda kuma abu idan aka zama an haɗa shi ne, kamar faifa, takarda da muke amfani da ita, za ka iya ka ce ma aslu ɗinta, za ka iya ce ma ganye wanda itacen bishiya shine aslu ɗinta, saboda daga nan aka samu ta. Haka kamar yadda za ka iya cewa mutum menene asalinka, ya ce maka aini asali na ɗan kabilan Fulani ne, wanda daga baya iyayena suka zo garin kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Saboda haka a taƙaice al'aslu abin da ake nufi da shi shine tushe ko inda abu ya samo asalinsa. Idan aka nasabta wannan kalman zuwa fiqihu, sai mu ce ashe usulul fiqh yana karantar da mu ne asalin fiqihu. To me ma'anan ya zama asalin fiqihu? Asalin fiqihu ma'ana ana nufin shine daga nan ne aka samo ilimin fiqihun da muke karantawa. Ilimin fiqihu kuma da muke karantawa shine wanda yake koya mana wato hukunce-hukunce na shari'a. To asalinsa, ta ina muka samo sanin wannan hukunce-hukuncen, nan ne ilimin usulul fiqh. Yanzu mun gane menene aslu, za mu je zuwa kan alfiqhu. Alfiqhu yana da ma'ana biyu: akwai ma'anansa na lugha, akwai ma'anansa na istilahi. Abinda ake nufi shine, wato idan malamin da bai san ilimin fiqh ba, in yadda yana jin Larabci, idan ka faɗi kalman fiqhu, akwai abin da yake iya fahimta da shi. Wannan fahimtar nasa, me ake ce ma wannan fahimtar din? Ana ce masa alfahmul lughawi. To menene fiqhu a cikin alfahmul lughawi? Fiqhu a wajen malamai duka shine wato zurfi na fahimta.
Ba fahimta kawai ka ce ma yaro zo sai ya zama ya zo, sai ka ce ya fahimta, ka ce mai faqihta ba. A'a, wannan fahimta ne. Akwai alfahmu, akwai alfiqhu. Fiqhu zurfin fahimta ne. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa mali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa waɗannan mutanen ba sa iya fahimtar zance? Wannan abin kaga ba yana magana akan cewa idan aka faɗi larabcin ba sa gane larabcin ba ne. Ai su larabawa ne, sun san abin da waɗannan kalmomin suke nufi. Mutane ne ma wanda aka yabe su da fasaha. Saboda haka ba ana nufin cewa ba su gane ma'anonin kalmomin ba ne, ana nufin ba su gane sirrin da ke cikin kalmomin ba ne har suka kasa aiki da shi. Saboda haka a nan yanzu fiqhu yana nufin zurfin fahimta ne. Ana cewa faqiha ga wanda ya fahimta, zurfin fahimta. Ana cewa faqaha ga wanda yayi ja'in ja, yayi gasa tsakaninsa da ɗan uwansa. Faqaha fa faqahahu, wato sun yi gasa tsakanin na fahimta tsakaninsa da ɗan uwansa, kuma ya zo ya rinjaye shi a fahimtar, sai a ce faqaha. Ana kuma cewa faquha ga wanda ya zama sifansa ita ce fiqhu ɗin, ko da yaushe yana da zurfin fahimta. Irin wannan ana ce ma fi'ilinsa faquha. Saboda haka fiqhu ba yana nufin fahimta ne mai sauƙi ba. Zaka iya tunawa da hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi ibn Rawaha, wannan babban mawaƙin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana ana cewa ya zamanin da lokacin ana yayin bayi da kwarakwarai, wata rana matan shi ta neme shi bata gan shi ba, sai kawai ta gan shi ya fito daga ɗakin baiwansa, sai ta zarge shi akan cewa ya kwanta da wannan baiwar tasa ce. Sai ta ce masa, "Daga ina kake?" Sai ya ce, "Na je can ne in dawo." Wato yake faɗa mata gaskiya. Sai ta ce, "Au, to in dai har ba abin da nake zato kai ba, ka karanta ayan Alkur'ani mu gani." Sai ya tsorata, sai rasa ya zai ce mata. Sai ya ce, Ashhadu anna wa'dallahi haqqun wa anna an-nara mathwal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-ma' wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Wato ya karanto mata wasu baitoci nasa wanda a cikin su alamu ne na tauhidi da sauransu. Da ya faɗa haka, ita kuma bata san cewa baitoci ne na waƙa ba, ta zaci Qur'ani ne. Sai ta ce, "To shikenan, shikenan, ashe abin da na zarga ba daidai ba ne." Abin da take nufi a nan shine ya karanta Alqur'ani. Ta san cewa mai janaba bai halasta ya karanta Alqur'ani ba. Shi kuma da ya san abin da take nufi, sai ya karanta mata wasu baitoci wanda suka yi kama da irin ma'anan ayoyin Alkur'ani. Sai ta zaci Alkur'ani ne, sai ce, "To shikenan, na yafe maka." Sai ya je ya bai wa sayyidina Rasulullah sallama labari. Sai sayyidina Rasulullah sallama ya murmushi ya ce, "Lalle inna imra'ataka faqiha, lalle matarka faqihiya ce, wato tana da fiqhu." Haka irin wannan ya faru da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata rana ya ji baitin nan na wani mawaki yana cewa, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi." Sai Sayyidina Umar ya ce, "Qatalahu Allah ma afqahahu." Ya ce, "Kai, wannan bawan Allah wani irin mutum ne, me ya kai shi fiqihu?" Wato baitin saboda ma'anan da ke ciki, sai ya ce masa wannan malamin, wannan mawakin ya san fiqihu. A taƙaice fiqihu a lugha abin da yake nufi kenan, wato zurfin fahimta. Sai ma'anan shi na istilahi kuma, fiqihu me yake nufi? Ma'anan shi na istilahi shi kuma yana nufin ma'rifatul ahkam shar'iyya an adillatiha at-tafsiliyya, wato sanin hukunce-hukunce na shari'a daga adillansa na fiqhu, wato daga adillansa tafsiliyya, sanin hukunce-hukunce na shari'a wanda Allah subhanahu wataala ya ce maka ka yi kaza, ka bar kaza. Idan ka san wannan kuma ka sani ta hanyar faɗinsa daga adillansa ga dalilinka, to lalle wannan shine ake cewa alfiqhu a wajen malamai na usulul fiqh. Wato wannan abin da yake so ya nabbahar mana shine wanda yanda muke amfani da kalmomin fiqhu mu ce wani faqihi ne, wani faqihi ne a yanzu a wannan zamanin ba daidai ba ne, domin muna faɗin wannan kalmomin ne ga wanda ya san ya haddace littafin Risala ko ya haddace Izziya ko ya haddace kaza. Wannan ba sunan shi faqihi ba, sunan shi hamilul fiqhi, wanda ya ɗauki kayan fiqhu. Wannan littafin da ya haddace lallai fiqhu ne, amma shi abin da ya sani ya haddace matsalolin fiqhu ne, ba ya san ba yana da fiqhun ba ne shi kanshi. Domin fiqhu yana nufin zurfin fahimta ne na nasosin Allah domin sanin hukunce hukunce na shari'a. Mutum ba zai zama faqihi ba sai ya san hukunce hukunce tare da dalilansu. Kamar misali, idan da zai san hukuncin sallah cewan wajibi ne, wannan bai isa ba. Dole sai ya san cewan Wannan sallah ya zama wajibi ne saboda ayan Allah subhanahu wataala da take cewa wa aqimis salata li dhikri ko wa aqimus salata. Sannan wannan a taƙaice shine za mu iya cewa ma'anan usulu da ma'anan fiqhu. Sai jumlatan, yanzu menene kuma ma'anan usulul fiqh a gurguje? Ilimin usulul fiqh, kamar yadda sahibul Maraqi, wato mai littafin al-Maraqi, Sayyidi al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullahi ash-Shanqiti ko Alhaji Abdullahi ibn Ibrahim ash-Shanqiti yake cewa: usuluhu dalailul ijmali wa turuq at-tarjih qaidun tali wa ma lil ijtihadi min shartin wadah wa yutlaqu al-aslu ala ma qad wadah. Yace ilimin usulul fiqh shine ad-dalailul ijmali, wato adilla na fiqhu ijmaliya, wanda wato menene dalilai na fiqhu? Dalilai na fiqhu su ne Alqur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi da su qaulus sahabi da shar'u man qablana da sauran wa'inda malamai suka yi ta saɓani a kansu. Usuluhu dalailul ijmali wa turuqut tarjihi, da kuma hanyoyin tarjihi, wato yanda zaka gane idan aya ta zo ta yi kama da ta saba da wancan, ya za ka yi? Ko kuma hadisi ya karo da aya, ya za ka yi ka ce wannan za ka yi aiki da shi, wannan ba za ka yi aiki da shi ba? Duka wannan ilimin usul fiqh yake koyar da mu. Wa ma lil ijtihadi min shartin wadah, haka kuma yana karantar da mu, wato ilimin usul fiqh shine da yake koyar da mu wato ƙa'idoji na mujtahidi, ya za a yi mutum ya kai marhalan mujtahidi, me sharuɗan da ya wajaba a gare shi kafin ya zama mujtahidi, misali na haddan Alkur'ani da sanin ma'anonin kalmomin Alkur'anin, na sanin hadisi da haddace su, da sanin ma'anonin hadisan nan da hukunce-hukuncen da ke ta'allake da su, da sanin yaren Larabci, da sanin ƙa'idoji na mustalahul hadisi da na usulul fiqh da sauran ƙa'idoji na wanda dole sai mutum ya haɗa su kafin ya iya zama malami na fiqhu ko malami na usulul fiqh. A taƙaice wannan shine karatunmu na yau, wato bayani akan ma'anan usulul fiqh. Karatu na gaba insha Allah za mu ga abin da malamin ya yi bayani na wato bambancin al'ilmu da aljahlu da azzannu da sauransu. Wannan ina so in jawo hankalinmu kafin mu je ko ina a cikin wannan karatu, wato mu sani ilimin usulul fiqh yana da matuƙar muhimmanci, dole dole ne mu kula da shi sosai. Wannan fannin shine fannin da muka rasa a wannan zamanin, shi yasa ake ta samun ana wannan maganganu marasu daɗi, wato marasu ma'ana, waɗanda ba su kai su zama su hau kujerar malamai ba, su kar ka hawa su riƙa ɗauko hadisi su ce dolanka ka aiki da wannan hadisin ko da ya saba da wancan ayan Alkur'ani, ko kuma fahimta wanda ba daidai ba su ɗauki su ce dole sai ka fahimci, sai ka yi wannan aiki da su. Ilimin usul fiqh yana tsirar da mutum daga shiga kurakurai, daga shiga gaddadami marasu ma'ana da sauran abubuwa na irin wa'annan. A taƙaice wannan nan za mu tsaya karatunmu na yau insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon ci gaba cikin nasara, cikin kwanciyar hankali a karatu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.